Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same. A labaran mu na yau za ku ji yadda shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani ya aika wata babbar tawaga zuwa ƙasar Benin domin tattaunawa akan wasu batutuwa masu muhimmanci akan ƙasashen guda biyu. Batutuwan da za su tattauna a kai sun shafi ci gaban ƙasashen guda biyu. Wannan tawaga dai ta tafi ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida na ƙasar Nijar General Tumba. Inda wasu masana suke ganin wannan tawaga da ƙasar Nijar ta tura ƙasar Benin za ta kawo ƙarshen rikicin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Wa'innan ƙasashe guda biyu dai, tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar, ƙasashe ne wanda sun jima suna da alaƙa ta kasuwanci a tsakaninsu. Tun bayan juyin mulkin da ya gudana a shekarar da ta gabata aka samu rashin jituwa tsakanin ƙasashen guda biyu. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ƙasar Benin ta turo wasu wakilai domin su zo su tattauna da gwamnatin ƙasar Nijar, inda ba su samu ganawa ba da wannan gwamnati ta ƙasar Nijar. Sai a yau ranar 24 ga watan bakwai na shekarar 2024, ƙarƙashin jagorancin General Abdurrahman Tchiani ya tura wata tawaga domin zuwa ƙasar Benin domin tattauna wasu batutuwa masu muhimmanci tsakanin wa'innan ƙasashe guda biyu, domin ganin kowace ƙasa ta amfana da kowace ƙasa. Kamar yadda kuka sani, ƙasar Benin da ƙasar Nijar suna ayyuka ne cuɗanni in cuɗe ka. Kowace ƙasa tana amfana da kowace ƙasa. Dalilin da yasa za a tattaunawa domin ganin an kawo ƙarshen wannan rikici da ke tsakanin ƙasashen. Sai dai wasu suna tunanin ko gwamnatin ƙasar Benin ƙin za ta karɓi wa'innan mutanen, don kamar a kwanakin baya an ce ƙasar Benin ƙin ta turo wasu maƙarrabai wanda ƙasar Nijar ɗin ba ta saurare su ba. Amma duk da haka mutane suna sa ran wannan tawaga za ta kawo ƙarshen wannan rikici da ke tsakanin wa'innan ƙasashen guda biyu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar like, ka gaya mana ra'ayinka a comment section domin sabon sababbin bidiyon mu da mun ɗora.